Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 9. Lokacin da baban Katsina ya kira ni falonsa a daren da su mama suka ja kunne na ne, amma na kasa iya ido na kalli baba, ballantana na yi mai gaddama kan lamarin da ya zo min da shi cikin wani yanayi na roƙo da tausasawa. Baba ya sanar da ni umarnin Hajiya na haɗa aurena tsakanina da ya Ishaq. Shi uba ne gare ni, zai iya aurar da ni ko da ban sani ba. Addini ya ba sa wannan damar, amma bai yi haka ba. Sai ya zaɓi da ya kira ni yana roƙona na amince don ya samu damar da zai cika muradin Hajiya. Ina kallon sa da kumburarrun idanuwana da suka tasa saboda kuka da damuwa. Hawaye suka biyo fuskata, wasu na korar wasu. Baba nake kallo, wani mutum da nake gani da ƙima da daraja. Mutumin da nake ganin shi kaɗai ne ya rage min gatana na duniya. Ta ya zan iya buɗe baki na yi mai gardama? Amsa masa kuma daidai yake da faɗawa uƙuba kamar yadda mama ta shaida min ita da su Anty Binta. Na buɗe baki da niyyar na yi magana, kalmar baba kaɗai ya iya fita a bakina. Sai kawai na saka ma baba kuka. Shi ma kuma bai duba yanayina ba, ya shiga saka min albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Sai harshe na yayi nauyi da har baba ya sallame ni na kasa furta komai. Ranar na sha kuka kamar raina zai fita. Tun cikin dare mama da baba suke rigima da ƙarfi suke magana. Shi yasa nake jiyo su sama-sama. Tunda baba ya fita sallar asuba bai dawo ba, mama ta ruɗe ta shiga tashin hankali saboda rashin sanin inda ya Ishaq ya shiga tunda ya ji maganar auren mu. Ni dai ban san ya aka yi ba. Ina kwance sai ji ne an rufe ni da duka ta ko'ina. Ina kuka ina ihu, amma mama bata tausaya min ba, kuka take tana duka na, faɗi take dangin jaraba dangin masifa. Saboda ke dangin jaraba dangin masifa, saboda ke Abban Ishaq ya ce zai iya rabuwa da ni, saboda ke Ishaq ya bar gida ban san ina ya shiga ba, kuma haka zan amince na haɗa zuri'a da ke? Wallahi sai dai ki mutu, amma ni Saudatu ba zan taɓa haɗa zuri'a ta da bara gurbi irin ki ba. Shegiya 'ya'yan shegu dangin maciya amana, mummuna da ke, ɗana ya fi ƙarfin ki. Da ƙarfi take magana shi yasa nake jin ta. Ina ta bata haƙuri bata ji ni ba. Badariya na gefe tana kuka tana roƙon mama ta ƙyale ni, amma bata tanka ba. Jamal kuwa yana tsaye shi ma faɗi yake. Mama, duka wayoyin ya Ishaq suna kashe ne, sannan na kira abokansa na kusa sun sanar da ni bai zo ba kuma bai kira su ba. Gaskiya baba shi ma bai yi tunani ba. Ta ina ya Ishaq ya dace da Fa'iza? Ina ji mama ta wurgo ni falo tana faɗin a yadda ta saka ya bar gidan nan na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba. Ita ma ta gama zama a wannan gidan. Yau sai ba gobe ba sai ta bar gidan nan. Da duka da gori da tsinuwa mama ta raka ni waje ta maida ƙofa ta rufe. Daga ni sai rigar jikina ta atamfa sai ɗan kwali. Shi ma tana duka na na rungume shi na riƙe a hannuna. Kafaɗa ta ba takalmi. Mama ta kore ni nan ma rakuɓa jikin gida ina ta kuka. Na duba gabas da yamma kudu da arewa. Ba ni da wani gata a garin Katsina. Kuma mama tunda ta yi rantsuwa ko to da gaske take. Ɗan kwalina na warware na yane kaina da shi gidan anti mama ya faɗo min. Tana da sauƙi sauƙi. Ƙila ita za ta iya taimaka min da kuɗin motar da zan koma Karofi domin can ne gata na a nan duniya. Da ƙafata tun daga ƙofar saura har cikin asibitin ƙashi. A ƙafata ina tafe ina kuka kamar zararriya. Ban gaji ba domin halin da nake ciki. Gajiya ba ta muhalli a wajena. Sai dai anti mama ta ganni kwatsam kamar daga sama ta yi matuƙar kaɗuwa. Da na zube ina ba ta labarin korar da mama ta yi mini, kai ta girgiza kafin ta ce, kai mama me yasa ba ta bin abu a hankali ne? Bari na kira ta. Da sauri na riƙe mata hannu na ji tana magana. Ban ji me ta ce ba sai dai yanayin maganarta da wayarta da ta ɗauka. Sai tunani na ya bani mama za ta kira ko anti Binta. Ni kuma na shiga tsaka mai wuya a cikin wannan halin. Karofi nake son zuwa. Na durƙushe gaban Hajiya na roƙe ta ta janye wannan maganar. In tana so na ci gaba da rayuwa yadda Allah ya tsara min, in ba ta so ta ƙara jefa rayuwa ta cikin wani sabon ƙangi. Da ƙyar anti mama ta amince da roƙona ta bani kuɗin mota, ta ɗauke ni a motarta da kanta ta kai ni tasha, ta saka ni a motar Karofi. Ina ta kuka ta tausaya min. Ta dafa kaina da ke cikin sabon hijab ta bani da takalmi ta ce, ki daina kuka Fa'iza, ba matsala insha Allahu mama za ta sauko. Har na kai Karofi kuka nake yi sai dai muryata ta dishe. Kukan rashin gata da kuma tunanin yadda yanayin rayuwata ya fara. Na fara jin ƙamshin gaskiya, ƙila bani da sa'a ne. Komai nawa ba mai kyau ba ne irin na kowa. Rayuwata ba daidai take da sauran mata ba.
Sai dai Gwaggon Karofi ta ganni yarkace yarkace. Kafin na faɗa mata abin da ya faru sai ta nemi duka na. Sannan na zayyane mata komai. Ba zan manta ba sai da ta share ƙwalla ta kama ni ta rungume tana faɗin, abin da Saudatu ta aikata miki kenan? Daina kuka Fa'iza, wata rana Saudatu za ta yi kuka idanuwanta akan abin da ta aikata miki akwai Allah. A raina ban taɓa hango hakan ba, ni kuwa wani matsayi zan taka da mama za ta yi kuka saboda ni. A daren ta kira baban Katsina ta faɗa mai halin da ake ciki, ya ce da safe zai shigo garin. Ni kuwa lallashi na Gwaggo ta dinga yi, hatta Hafsatu da ke ƙarancin shekaru ta shiga damuwa ganina cikin wannan halin. Hajiya Karofi kuwa tana kwance sai bina da kallo take, ta kasa mata wata magana domin sai na ji bakina ya yi nauyi ganin yanayin da take ciki. Gwaggo ta ce tun ranar da baba ya bar nan Hajiya jikin Hajiya ya ƙara rikicewa. Washegari baba ya zo, sun kai ta ba daɗi da Gwaggo. Ta nuna mai ya janye maganar auren nan, ita za ta riƙe ni. Allah ya bani wani mai sona in yi aure na, amma ba Ishaq ɗan Saudatu ba. Shi kuma baba ya ce in dai yana raye sannan shi ne uba ga Ishaq, kamar ya aure ni ya gama. Ina durƙushe gaban su suka riƙa wannan hayaniyar a ɗakin da Hajiya take jinya. Ita ma tana kwance bata iya magana ba, sai gyaɗa kai, hawaye na bin gefe da gefen fuskarta. Baban Katsina ya tafi ko sallama bai yi ma Gwaggo ba. Allahu Akbar, a daren Hajiya ta amsa kiran mahaliccinta. Tun daga lokacin da na ji Gwaggo na salatin mutuwar Hajiya da kaina ya amsa duk. Har gobe ina tuna da mutuwar Hajiya sai yanayin ya dawo min da gaske ne ni Fa'iza bani da sa'a. Me yasa duk waɗanda suka tsaya min suke tafiya su bar ni? Farko babanmu, sannan ga Hajiya, ita ma har aka kai Hajiya kushewarta bana cikin hayyacina. Ranar da ba zan manta ba ita ce ranar da aure ya ƙullu tsakanina da wanda bai taɓa sona ba. Ko yau da muka tara zuri'a da shi, aurena da ya Ishaq, wanda yau har yau gobe ma bata daina aibata ni da zuri'ar maciya amana dangin tsiya ba. Ranar addu'ar bakwai ɗin Hajiya Karofi, baba ya tara mutane ya biya sadaki. Aka ɗaura aurena, ba wanda ya sani sai da aka ɗaura gidan mutuwa, sai koma gidan faɗa da hayaniya. Domin mama kaina tayi tana faɗin sai ta ga bayana. Gwaggo Karofi ta shiga tsakani. Ranar ba iya ni kaɗai ba, har da mahaifinmu da ke ƙasa ya sha zagi. Ta Madina na gidan sulalewa ta yi ta koma gidansu tana kuka, kukan maraici da tausayin 'ya'yanta. Sai a lokacin kowa ya san halin da ake ciki. Gwaggon Karofi ce kaɗai da 'ya'yanta ke tare da ni, banda Hajiyar Dala da ta mara ma mama baya. A ranar mama ta koma Katsina ta sha alwashin sai ta ga yadda auren nan zai tabbata. Shi kuma baba ya ce sai dai in ba shi ya haifi Ishaq ba. Ya Asiya da ya Mariya sun koma gidajensu da tunanina a ransu da tausayinsu kansu hango yadda rayuwa da ƙaddara suka ƙara gangarawa da ni. Kwana 20 da rasuwar Hajiya Karofi sai ga baba ya zo shi da ya Ishaq, wanda ya gama gudun nasa ya dawo jiya da daddare. Ya samu labarin an ɗaura masa aure da ni. Ya Ishaq ya kasa kataɓus domin baba ya ɗaga mai murya ya ce in har ya ƙi karɓa ta a matsayin mata, to sai dai ya canja wani uban ba shi ba. Wannan magana shine sarƙa na farko da ya fara ƙulla aurena da ya Ishaq. Baba ya ba ma Gwaggo kuɗi ta yi min siyayya, sannan ya kama mana haya a Katsina cikin gari inda za mu zauna ni da ya Ishaq. Har suka tafi ban gansa ba, shi ma bai neme ni ba. Tun kuma daga lokacin baba ya fara shirin tarewa ta. Mama kuwa ta yi kuka har ta gaji, ta saduda ganin da gaske baban ba zai fasa ba. Kafin ranar 40 ɗin Hajiya Karofi, hatta jere na Gwaggon Karofi da 'ya'yanta da 'yan uwanta sun gama min komai. Domin baba ya ce ranar addu'a 40 zan tare a gidana. Yaya Mariya ita ta kai ni gidanta ta tsefe min kai ta wanke ta kai ni aka yi min kitso da ƙunshi. Ina ta ce mata ta bar shi. Ƙunshi da gyaran jiki sai mata masu kyau ba irina ba. Ban taɓa manta kalaman lokacin kaina ta dafa ta ce, ke ma kina da kyau Fa'iza, sai dai ba a gansa ba yanzu ba ne, amma na tabbatar miki a nan gaba ba za su ga abin da nake gaya miki. A lokacin murmushi na yi mata domin na san ta faɗa ne. Ni kaina na san bani da kyau, sannan ina da nakasu ta ɓangaren jina da maganata. A ranar da Hajiya ta cika kwana 40 a kushewarta, ranar na tare a gidan Ya Ishaq. Aurena ba irin na mata masu kyau da gata ba. Daga ni sai kayana da Gwaggo ta ɗinka min sabbi ita da baba. Domin da Gwaggo ta so su yi min rakiya, sai Ya Ishaq ya ce baya buƙata. Daga ni sai shi a mota sai baba da direbansa. Daga mama har 'ya'yanta Ba wanda ya leƙo karofi. Baba da kansa ya shiga da ni ƙaramin flat ɗin da ya kama mana mai falo da ɗakuna biyu, sai kicin da tsakar gida. Shi ya damƙa amana ta hannun Ya Ishaq da ƙarin wasu manya-manyan sarƙunan da tun a baya na faɗa muku su suke riƙe da wannan auren namu yau har yau da nake baku wannan labarin. Domin cikin kakkausan murya ya ce mai, Ishaq, ga Fa'iza nan na baka aurenta, ba domin ta rasa mai son ta ba, sai domin cika muradin mahaifiyata. Wallahi tallahi ko da rana ɗaya in ka zalunce ta ban yafe maka ba Ishaq, kuma ko da rana ɗaya ka bi huɗubar mahaifiyarka ka tozarta Fa'iza, shi ma na ce ban yafe ba. Da ƙarshe matarka ce ta sunna, ka kula da ita, kuma in ka danne mata haƙƙi Allah na kallon ka, sannan ni ma ba zan yafe ba. Sannan ka sani ranar gobe ƙiyama ba za ka rabauta ba Ishaq, in dai ka saɓa ma umarnina. Kafin da ya tafi sai da ya ƙara jaddada mai in ya danne min haƙƙina na aure ko guda ɗaya ya sani ba zai ƙara samun albarka ba. Ya tafi bayan ya yi min nasiha haƙuri. Sannan ya sanar da ni na zauna na yi ma aure biyayya, ba zan taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Tabbas wannan biyayyar da baba ya roƙe ni har bayan mutuwarsa ban sauka daga kanta ba. Ni ma ita ke riƙe da ni a cikin rayuwar aurena da Ya Ishaq. Warware tarin ƙalubalen da na fuskanta a zamana da Ya Ishaq abu ne mai yawa da ba za su faɗu a cikin ƙurarren lokaci ba. Sai dai abu ɗaya na sani, mun yi zama ne na biyayyar iyaye. Shi maganar baba ke riƙe sa da bakinsa a kansa, ni ma kuma ƙarfin biyayyan da ya roƙe ni a kanta nake zaune. Tunda na auri Ishaq daidai da rana ɗaya bai taɓa kallo na ya yaba min ba, bai taɓa ganin daɗin zama da ni ba, bai taɓa gode min ba, bai taɓa gode ma baba bisa aurena da ya basa ba, bai taɓa sona ba, bai taɓa kallo na da idon rahama da salama ba, bai taɓa jin zai iya bani matsayin matarsa mai ƙima ba. Na yi rayuwa da shi cikin ƙasƙanci da tozarci, ko da yaushe cikin aibata ni yake yi da kushe ni. Ni Fa'iza na fuskanci goals ɗin kushen miji har tsawon shekaru 8 da aurenmu. Ya kulle ni gida a cikin tozarci, bai bar ni na yi zumunci da 'yan uwana ba da dangi. Alwashin da mama ta ɗauka ta cika shi, bata bari na ƙara jin daɗin rayuwa ba. Sai da ta tabbatar da duk abin da ta ce ma Ishaq a kaina shi yake amfani da shi. Bai horar da ni da yunwa ba, yana sauke min kayan abinci, duk wata sutura kuma yana yi min ta hannun mama. Sai ta ga dama sannan na saka abu mai kyau. A cewar ta kullum abu mai kyau bai dace da mace irina ba. Ina jin tsoron Ishaq kamar yadda nake jin tsoron mama. Tunda muka yi aure bai taɓa yadda ya nuna ma wani ni matarsa ba ce, ko abokansa ba su san ya yi aure ba. A cewarsa matar Ishaq sai an zo an ganta mai kyau, mai ilimi, sannan 'yar gata gaba da baya. Ni kawai wata tsani ce wacce na yi kutse tare da ruguza mai duka farin cikinsa. Da gaske yake, ya faɗi gaskiya. Ni kaina in na kalle sa na kalli kaina sai na ji tabbas na yi mai kutse a cikin mafarkinsa. Ya Ishaq dogon namiji ne kyakkyawan gaske, fari mai hanci. Ɗan fafa, mai ilimi, ɗan alfahari da son komai mai kyau da tsari. Ni kuma baƙa ce gajera mummuna, wacce ba ta da gata ba ilimi. Kamar ta bakinsa ya ce total zero Fa'iza, komai nata ba sa'a a cikinsa. Ya Ishaq kunyar nuna ni yake a matsayin matarsa, domin bai taɓa gayyato wani inda nake ba. Ya ce shi kanshi kunyar kallo na yake yi a matsayin matarsa. Ballantana wani, ko 'ya'yan da na haifa tare da shi ƙaddara ne da rabonsu. Daman domin tun da baba ya kawo ni wannan gidan nake rayuwa ni kaɗai. Sai dai ina aikace-aikace na bana ganin kowa. Daga ni sai ni kamar mayya. Bani da waya, bana jin kowa, sannan bana ganin kowa. Sannan ya min gargaɗin ko ƙofar gida na fita sai na raina kaina. Shi kuma sai can dare yake dawowa. Da farko gidan mama yake biyawa ya ci abinci. Baba da ya lura da haka ya mai faɗa sai ya daina. Dama na faɗa muku yana morata ta ɓangaren abinci, zai ci kafin ya fita. In ya dawo ya ci. A cewar mama ai abincin dama ba ni na siya ba, dafawa ne kawai nawa. Saboda haka na dafa, dama mata ire-ire na da bauta muka dace. Ba zan manta da muna da wata 5 da aure. Anty Huri ƙanwar mama ta zo Katsina. Suka zo ita da mama da Ya Ishaq na gida. Ranar bai je aiki ba. Na je kicin na kawo musu ruwa. Ina rawan jiki na fice, ashe mama ta kira sunana ban ji ba. Ta min uzuri ba ni da ƙarfin ji. Amma sai mama ta ce na ji kawai yanzu na raina ta ne. A gaban su Ya Ishaq ya mare ni. Ya sa ni na duƙa na ba mama haƙuri, ta ƙi haƙura. Anty Huri ta yi ta duka na tana ranƙwashe na. Ya Ishaq na zaune ko a jikinsa. Haka suka tafi suka bar ni ina kuka, kukan da ya riga ya zame min jiki. Ko wata rana shafin rayuwata ba ranar da ba zan yi kuka ba, babu wannan ranar. Sai da na fara tara 'ya'ya sai suka zame min sanyin idanuwa.
Ko ya Ishaq ya ƙunsa min takaicinsa, in na kalle sai na ji raina ya yi sanyi. Tabbas kowace uwa 'ya'yanta su ne duniyarta. Muna da wata 6 da aure, baban Katsina ya kawo mana ziyara, ya yi mana faɗa da kakkausan murya, musamman ya Ishaq. Ni kuma ya ce na rame na lalace. Ya yi tambayar duniyar nan ko Ishaq na min wani abu. Na ce masa ba komai. Haka ya tafi bayan ya ƙara faɗa ma ya Ishaq cewa in ban sauke haƙƙina da ke kansa ba ya sani Allah na.